Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Me kake so ne za a baka?
Akwai Coca-Cola ja?
Babu Coca-Cola gaskiya, sai dai Coca-Cola.
Ba ni ta.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Malam alaikum. Barka da gida.
Wala Ali a kasuwa.
Gida.
An wani lafiya.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Ya aiki kasuwa, alhamdulillah. Ina fatan dai kuɗin da ya kamu.
Ai Malam Ali, yanzu haka wata matsala ce take tafe da ni. Wallahi wata gagarumin matsala ce.
Kai. Gaskiya ina na san yanzu na san maganar bashi za ka yi. Kuma ga dai yanzu yanayin da kasuwa kuma yanzu yake ci, ko ba haka ba? Yanzu kuma ya riga ya canje. Ka akwai bashin baya wanda ake maka kuma wanda baka biya ba, ko ba haka ba? Kaga yanzu gaskiya yanzu ba a biya wani ba, kuma wani gaskiya ba zai samu ba. Gaskiya dai yanzu ka yi haƙuri, in dai maganar bashi ce gaskiya ba za ta yi ba.
Haba. Kai ba ka duba irin cikin zafin rayuwar da ake yi, ka taimaka mana.
Haka San me yake faruwa.
Da ana tare.
Akwai tsohon bashi ne da ake bin sa a baya. Kuma bai
Wannan ana tare, wannan duk ba zai gagara ba.
Haka ne, da dai shi ya riga ya san. Da dai dole zan bashi.
San yau da gobe. Kasan nan namu yanzu sai a hankali. Komai ba abun nan sai ana taimakon juna.
Haka ne, ba zai yiwu ba gaskiya, da zai yiwu da za a bashi. Eh, kayan ne kana ganin komai sai a ba zai yiwu. Haka ne, shi ma ai ya sani. Wanda yanayi na rayuwa yanzu ya riga ya canza. Komai yayi tsada.
Irin wannan rayuwa, Allah ya mana wannan. Allah ka mana arziki.
A yi haƙuri.
Ba shi sauran canjin da ba shi.
Sai ka mai godiya.
Na gode sosai.
Ba matsala.
Allah ya saka da alheri.
Kai, wannan rayuwa, wannan rayuwa, Allah Ubangiji ka mana da kyau. Allah ya sa mu dace.
Ka san me, abokina?
Ya ka faɗa.
Ko yanzu kamar irin su Facebook, TikTok, idan kana using da su ba ƙaramin kuɗaɗe ake samu.
To daman kai yanda kake boti ga fatar ka ta yi fresh, ai dole kai ka san duk irin sabgogin da suke kawo kuɗi da something irin abubuwa haka.
Ni ma abin da nake tunani kenan, kaga fa yanzu kowa kaga shine za ka gan shi yana abu, kuma ina ji ana ce wani idan ka buɗe account aka fara biyan ka a wannan abubuwan ko na rantse ba ƙaramin mai kuɗi za ka zama.
Ai kai yanzu mai kuɗi ne.
Allah za ka zama miloniya ba cikin tare da kaga wata kyakkyawa wannan yarinya a ina take?
Wannan ai a unguwar mu take, ga gidanmu ga gidansu nan, maƙotan mu ne.
Wai kana nufin tare da ita?
Ha, wannan ba tare muke ba, amma dai maƙotan mu ne, ga gidansu ga gidanmu, kuma wannan sauƙin kai ne da ita.
Gaskiya na daɗe ban ga kyakkyawa yarinya
Ba ganta black beautiful ba malam, ta haɗa yi normal kawai mu bi ta.
Dan Allah mu je mu mata
Ba matsala. Haba Husna, muna ta magana tun daga can kuma amma kamar ba kya ji.
Ina wuni, yawon lafiya? Lafiya ƙalau.
Yawwa, daman abokina ne, kin gansa nan boci ne, dan alhaji kenan. Kin gan shi boci. Ya ganki tun daga can ya ce gaskiya shi bai taɓa ganin mace kamar ki ba. To shine na ce dama aike makociyar mu ce bara in rako shi wajen ki. Don haka ni yanzu na yi ta. Abokina ga Husna, Husna ga abokina. Shi an jima.
Yawwa, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yawwa, dama na ga kin wuce ne sai kuma na ji kin shiga raina sosai gaskiya. Shi yasa na tambaya abokina sai kuma ya ce min a nan layin. Layin da suke a nan.
Nan baya dai.
Shine nake da Allah ya taimaka miki magana, ina son mu dan tattauna magana ko zan samu abin da nake so.
Shi kenan, ba damuwa.
Yanzu a nan kusa kusa kuke?
Eh, a nan baya nake.
Ni dai abin da nake so shi ne zan riƙa zuwa gurin ki za mu ɗan riƙa yin soyayya, ko ba haka ba?
To shi kenan, na gode.
Allah, kinga ki dan ban lambar waya. Shikenan, na gode. Yawwa.
Na. Eh, na ƙaraso, ina ƙofar gida, ina jiran ki. Yawwa. Sai kin fito. Baby.
Na?
Kwana biyu.
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya gari?
Wallahi lafiya ƙalau.
Dama abubuwa su riƙe ni. Kwana biyu ban samu zuwa ba.
Ka ku ban ji daɗin haka ba.
Kuma ina kan hanya ne na ce to bara in biyo mu gaisa. Ko ya ne dai in ganki sai mu wuce ko?
Gaskiya na ji daɗi matuƙa.
Da kyar ma yanzu ma akan hanya nake, na ce ko ya sai na biyo gurin ki. Zan iya wucewa. To kwana biyu. Ya aka ji da garin? Ya su Umma da Abba, kowa dai lafiya ko?
Wallahi lafiya ƙalau.
Masha Allah, na ce dama bara in biyo mu ɗan gaisa. In na samu lokaci na zo, sai ina da isasshen lokaci sai mu ɗan yi fira ko?
To. To.
Ga wannan, ki sai lalle.
To, godiya nake.
Yawwa, sai an jima. Yawwa.
Abokina.
Ya ake ciki?
Kwana biyu. Ka buya.
Wallahi ina nan, ba inda na je.
Kai abokina.
Wallahi.
Me duniyan ne? Ni na ga sai wani fresh kake yi, kana ƙara wani wannan
Ka bari mana, kana ga yadda na rame ka ce wani fresh, haka ka san ni a da.
Wallahi ya ake ciki ne na wannan? Ni na kwana biyu sai a hankali. Ko zancen ta ma baka mu.
Wallahi ba haka ba ne, ni ma ayyuka ne suka riƙe ni, ni ma ban samu damar wannan fitan, wallahi na rabu da fita ma na ɗan manta.
Allah Abokina.
Ayyuka.
To ai yau ya kamata to tunda mun haɗu yau mu ɗan fita.
Akwai fitan da za mu yi anjima. Ka gane, sai ka shirya sai mu fita tare.
Ok, to ba matsala. Allah ya kai mu.
Abubuwan ne wallahi, ni ma kwana biyu ina ayyuka sun riƙe ni, ba wannan yawon, sai an samu dama. Zuwa ƙarfe 5 sai ka shirya sai mu fita tare.
To ba matsala Abokina, ka samu duniya fa.
Ina?
Wallahi abokina ka samu duniya.
Duniya ai neman ta ake.
Allah.
Allah.
To ba matsala, bari yanzu zan dan je wani guri.
To.
Yanzu na dawo zuwa ƙarfe 5 din sai mu yi waya sai mu faɗa inda za mu haɗu.
Ba matsala.
Kafin nan na shirya insha Allah.
Ka neme ni ƙarfe 5.
Na gode, na gode, na gode.
Ka neme ni ƙarfe 5.
Ba matsala.
Ina ta sallama ne sallama.
Kai, kai Haladu, kai Haladu. Bayan sallamar da kai kuma na ansa maka, bayan nan me kake so maka? Ko so kake sai na goya ka ne a bayana?
A'a, kin ga ni fa yau ba fa da hayaniya na zo ba. Yau fa rana ce fa ta farin ciki. Kuma ni fa daman wannan faɗan ba fa nake takalo wannan faɗan ba, ke kike nemo rigima. Amma dai ina so ki fahimci komai yanzu ya wuce. Yau fa ranar nan fa ba ranar rigima ce, ki aje komai. Yanzu kin ga ina fita yanzu na haɗu da wani mutumin kirki. Wallahi ya bani wannan. Ya ce in kawo gida, ce bari in bari duk abin da nake in bari in kawo. Domin na san ke ma kina buƙata, ko ba haka ba? Karɓi mana. Yawwa, ko ke fa? Ko ke fa?
Me nake gani haka, Haladu?
Menene a ciki?
Gari fa na gani, Haladu.
To ai haƙuri zaki, abin da ya samu kenan, ko ba haka ba?
Haladu, gari. Haba dan Allah dan Allah. Gari fa, Haladu.
In ban da abin ki, wannan garin da aka ci wata rana ba za a ci, wata rana sai labari. Ko ba haka ba?
Wai kai fi sabilillahi Haladu. Yaushe za ka canja ni a gidan nan? Haba Haladu, so kake ka kashe ni? Haladu, tun safe ka bar gidan nan. Babu abin da na sa a bakina. Wai sai yanzu ka fita ka damun da yamman nan wai ka kawo min gari. Gari fa, Haladu.
To, in ban da abinki, ai abin da ya samu a rayuwa haƙuri ake da shi, ko ba haka ba? Wata ran fa wannan abun zai zama labari.
Labari?
Eh mana.
Labari lokacin ina cikin kabari. Wallahi lokacin ina kabari, to saboda ka gama kashe ni da gari. Ba abin da nake sha a gidan nan sai gari tun da na zo daga gidan ubana. To idan ba haka ba Haladu, kullum ba gari fa nake sha a gidan nan. Haba, haba Haladu.
Ni yanzu abin da za a shiga ciki. Allah sai a faɗanta mana shi da Allah yanzu zan fito.
Kwaɗanta ko?
Yawwa, amma da Allah taimaka ai wannan.
Kwaɗanta ko?
Yawwa.
Haladu, Haladu.
Ya sha kin fara fara haka nake so. Ai na so kullum kina ɗan dariya, ko ba haka ba?
Haladu, Haladu.
Dai kina ji? Ha? Me haka?
Me haka? Ka gani da idon ka yi. Kake tambaya ta me haka?
Yanzu abin da kike kin yi daidai kenan? Abin ciki muke waƙa ba.
Ni kan ba zan ci gari ba. Wallahi ba zan ci gari ba. Na daina cin gari a gidan nan. Na daina kwaɗan gari ko shan gari. Na daina. Ai ba zan sha ba.
Wai wani irin abubuwa kike a cikin gidan nan?
Ban gane abun da nake To ina ruwana?
Kin san wahalar da na sha kafin san wannan.
Ina ruwana? Ina ruwana?
Ka je ka zuciya ka samu abin da zan ci mai kyau ba ni gari ba, don wallahi ba zan sha gari a gidan nan.
An kawo kuma ki kaza, duk abin da aka kawo ki ba abin da
Ni dai ba zan sha gari a gidan nan ba, na gaya maka. Za ka kwashe ka ci. Tunda ba zai yi ba. Iya, ai dama za ka yi ba da rashin zuciya. Wai wannan ma bani aka yi yanya kaza kaza. Haka wani jin daɗi ma ka zo kana mun wani fara'a. Kai ka samu gari.
Allah ya shirye ki. Ba ku ni ba abin da zan ce masa ce Allah Ubangiji shi.
Ya shirye mu. Ya shirye mu, ai kowa ma neman shiryen yake yi. Tun safe wai yanzu magariba fa, yanzu fa. Magariba ake nema yanzu biyar da wani abu, wai ka dawo ka ce mun wai gari ka mun zo in ci. Ka kama in zo in sha gari a gidan nan, wallahi ba zai ba zan ci ba wallahi. Sai ka je ka nemi wani abin da zan ci ba dai gari ba. Ba za ka zo ka same ni a gidan nan wallahi, ina nan. Ina nan wallahi, dan wallahi ni ba baiwa ba ce. Ka kani gidan nan ka zo kullum ba abin da ka ci sai gari, sai gari.
Ina wuni? Ina gajiya. Sai ka gane ni kuwa?
Gaskiya ban gane ka ba.
Ni ne wanda kwanakin nan ka muka haɗu da kai a shago. Ka je siyayya dai aka haka ɗan yi min alheri.
Ok, a cikin gari?
Eh.
Ok, na tuna, na gane. Allah sarki, kai ne?
Eh, ni ne.
To ya gari, ya kwana biyu kuma?
Wallahi Lafiya lau wallahi.
Ya aka yi da abubuwa?
Wallahi tallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Kun dai warware da shi ko?
Kai, ai wallahi yanzu haka ma wata ƴan matsala ce. Wata matsala ce, eh wallahi yanzu haka take tafi da ni. Wallahi ka san yanayi na rayuwa, kuma yanayi ga gidan haya, ga kuma mata, ga gida ba kuɗi da ɗan buƙatu dai na rayuwa, abubuwan da duk yanzu sai a hankali. To wallahi yanzu haka na je gurin mai shagon, sai nake tambayar sa, sai yake ce mun ai baka jima da ma barin gurin ba, gurin nasa, gurin sayayya ka.
Eh, haka.
Sai ya faɗa min gurin ka, shine na zo na same ka. Kasan da yake ku alhazai ne, ku akwai taimako. Shi yasa na zo na ce Allah ba san dai ba za a rasa yadda za a yi ba.
Sai yanzu ƙasar namu ana tsadar rayuwa. Abubuwa komai sai a hankali, komai ya tsaya.
Haka ne gaskiya.
Ko kana da sana'a ma sai ka dage.
Haka ne gaskiya.
Shine garin namu ne sai abu. Kuma ka tarar da ni akwai wasu abubuwa masu ɗan nauyi a gabana dai haka, amma dai ba zai gagara ba. Yanzu kana da waya?
Eh, ina da waya.
In sa ma lamba.
Okay.
An baka lamba ne. Wasu sai a kira ni, don na samu lokaci zan kira ka. Abin da ya kamata dai ba da zai gagara. Sai ya kira ni. Na samu zan ma magana. Ka buɗe. Na gode. Ba ma na gode.
Wai Allah. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yunwa wallahi. Kai. Wai da wannan mutum kwanciya ya zo ya anan tun safe? Ni da ina ciki ina jiran ka, na sake jiki ina bacci, ina jiran ka kawo abin da zan sa a bakina, kai baka kawo mana ba, kana nan kana bacci ashe? Baka ma fita ba? Ba abin da ya ci, kai kuma kana nan kana ta bacci? Za ka gani. Wallahi za ka ga bacci kuwa. Ni kake bacci. Ni ka baro ne sai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin wulakanci ne wannan? Wannan me amfanin yin haka kenan?
Ban gane me haka ba. Ban gane me haka ba. Kana nan kawai ba mutane da yunwa cikin gida, kai kana nan kana bacci. Tun da zuwa nan muna jiran ka tun safe, kai kana nan kana bacci fi sabilillahi. Wannan wace irin rayuwa ce wannan haka fi sabilillahi?
Ni fa mijinki ne fa. Kika yi min wannan abu. Me yasa kika ɗauki aure ne? Aljannar ki fa tana ƙasan ƙafata. Kina wasa da aure ko?
Sai ƙara watsa maka ma wallahi kai wasa.
Kowa sanin cewa aljanna ta tana ƙasan ƙafata. Ƙasan ƙafata. Aljannar ki. Amma kina wasa da aure. Ki za ki ci.
Wasa da aure kai shi ne baka bani abinci kake wasa, kake cin wasa da aure?
Gaskiya ne. To Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki.
Allah ya shirye mu. Da baka da aikin yi kullum a gidan nan sai bacci, mara zuciya. Ai zaka ga yawa aljanna, to idan ka ne bada aljanna, dan Allah kar ka bani da ci. Kar ka bani kuma wallahi na gaji zaman gidan nan. Na gaji. Na gaji. Ba cin yau, ba cin na gobe, ba cin na jibi.
Wallahi na gaji, ba zan iya ba, gidanmu zan koma. Ai ba ka auro ni ba. Ba ka auro ni, wallahi kuma gidanmu zai, ba zan iya zama a wannan gidan ba dan Allah dan Allah. Ba wani.